Wa man azlamu mimman iftara ala Allahi al-kadhiba. Allah ya ce wa yafi zalunci kamar wanda zai kirkiri ƙarya ya jingina ma Allah. Azzalimi lamba ɗaya shine wanda ke jingina ma Allah ƙarya. Eh, mai jingina ma Allah ƙarya. Wa huwa yud'a ila al-islam, kuma alhali ana kiransa zuwa ga musulunci, ana tallata mishi musulunci, ana nuna mishi musulunci, ana kira ya zo zuwa ga musulunci, amma ya kafirce, ya juya baya, yana kirkiran ƙarerayi, yana jingina ma Allah. Wani ya ce an mishi wahayi. Haka ne, haka ne. Wani ma a mafarki za a bashi, ya ce an zo an bashi a mafarki. Eh, a mafarki. Wallahu la yahdi alqawma zalimin. Allah ya ce shi Allah bai shiryar da mutanen da suke azzalumai. Allah ya sa mu dace. To sai Allah ya ce
يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
Allah ya ce yuriduna liyutfi'u nurallahi, abin da suke nufi, Allah ya ce suna nufin su bishe hasken Allah, su rufe addinin Allah, su rufe karsashi na Alkur'ani, su rufe sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bi afwahihim, da bakunansu. Wallahu mutimmu nurihi, Allah kuma ya ƙi ce sai ya cika haskensa, walau karihal kafirun, ko kafirai ba su so. A wani gu ya ce wa ya aballahu, Allah ya kifir illa an yutimma nurahu, ya ce sai ya cika wannan hasken. Babu ƙalubale da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai gani ba don bishe addinin musulunci. Kawai idan ka ji yadda aka fara gwagwarmayar, wallahi in ba Allah ya saukar da addinin ba, wallahi bai isa ya wuce wa'annan gate din ya zo inda yake ba. Wallahi bai zai wuce ba. Eh, bai zai wuce ba. Yuriduna liyutfi'u nurallah. Allah ya ce kafirai suna nufi su bishe hasken Allah, su bishe addinin musulunci bi afwahihim, da bakunansu. Wallahu mutimmu nurihi, Allah ya ce kuma yaƙi sai ya cika hasken, walau karihal kafirun, ko kafirai ba sa so. Lokacin da Allah ya annabtar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, aka kawo mishi ayoyin farkon Suratul Alaq a kogon Hira. Bayan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya koma gida, to yakan je ya yi guziri sai sake dawowa. An kwana ɗaya, biyu, uku, ya koma ya sake guziri ya sake dawowa. Wata rana yana tafiya zai koma gida, sai ya ji an kira shi. Ya ce ya waiwaya kowane gefe bai ga mai kiransa ba. Da ya ɗaga kansa sama, ya ce sai ya ga mala'ikan nan da yake zuwa mishi a kogon Hira a tsakanin sama da ƙasa. Sai ya koma gida cikin firgici, yana zammiluni, zammiluni, au dassiruni, dassiruni. Lokacin yana tare da Nana Khadija. Amin. Bayan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam duk waɗannan abubuwa da yake ji ya gushe, sai ya ce wa matarsa Nana Khadija, laqad kashitu ala nafsi. Ya ce mata ina tsoron kaina, abubuwa fa suna ta canzawa. Sai Nana Khadija ta ce mishi, kalla wallahi la yukhzika Allahu abadan.
Allahu Akbar.
Ta ce mishi wallahi har abada Allah bai zai walakanta ka ba. Innaka latasilur rahim, ta ce ai kana sada zumuncinka, kana kula da 'yan uwanka. Wata hamilul kal, kana ɗaukan ɗawainiyan wadda bayi da galifu.
Wa taksibul ma'adum, abin da aka rasa a gun kowa akan zo ka ba da wannan abu. Wa taqri dhaif, kana girmama bako ka kyautata mishi. Wa tasduqul hadis, tace baka ƙarya. Tace duk wanda ya siffanta da waɗannan, tace baya walakanta har abada. Jama'a kun fahimta? Yanzu ne aka bashi annabtan, ba wai a bakinsa ta ji ba, a'a, kawai wani abu ne da ta sani a tarihin rayuwa, duk wanda yake da waɗannan sifofin baya walakanta. Ka kula da zumuncinka, ka zan mai gaskiya a cikin mutane, ka zan mai taimaka wa jama'a da bayin Allah, har abada ba da ka koma da baya ba. Ta ce mishi la yukhzika Allahu abadan, ta ce har abada Allah ba zai walakanta ka ba. Ta ce mishi ba komai sai alkhairi. Daga baya sai ta ce mishi to ya shirya, akwai ɗan baffanta Warakatu ibn Naufal, irin dattawan nan ne da aka ga shekaran jiya, aka ga jiya, aka ga yau. Suka tafi da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ta ce mishi ya ɗan baffana, ga mai gidana, ga abubuwan da suke ta faruwa. Ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Annabi ya bashi labarin duk abin da ya faru tun daga kogon Hira har dawowansa gida. Sai ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wannan wadda yake zuwa makan mala'ika Jibril ne, shi ne ya kawo saƙo ma Annabi Musa. Sai Waraka ya ce, ina ma a ce lokacin da da'awan nan za ta kankama ina da sauran ƙarfi na, ni ma in sadaukar in ba da gudumawa, musamman lokacin da mutanen Makka da su kore ka a Makka. Annabi sai ya yi turus, ya ce a wa mukhrijiyahum, yanzu ni za a koren a Makka? Waraka ya ce mishi ai ba wadda ya taba zuwa da irin wannan tafiyar face an yi adawa da shi. To aka ga tun a lokacin an haska mishi akwai gwagwarmaya. Tun a lokacin an haska mishi cewa tafiyar akwai magabta a gaba. Tun ana da awa a sirrance, Allah ya ce manzo Allah a fasa kwai kawai, kunfa anzir. Allah ya ce tashi kai wa'azi a fili. Aka fara ana kira zuwa ga Allah, ana kira zuwa ga Allah. To sai suka zauna suka yi mitin, manyan Makka jigajigan wadda su ne masu cewa a yi a yi a Makka, in sun ce ba da a yi ba, ba da a yi ba. Matakin farko da suka ɗauka, sai aka fara isgili.